Abdulmutallib, wato kakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya je shi babban gida a cikin garin Makka mai daraja cikin ƙabilar Banu Zaratu domin nema mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matar aure, inda Allah ya nufe shi da zaɓen Amina 'yar Wahabi. Ko da ya biɗa aka bashi, nan aka ɗaura auren mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullahi da mahaifiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wato Amina. Mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato Abdullahi bin Abdul Muttalib da mahaifiyarsa wato Aminatu 'yar Wahabi suna da dangantaka ta wajen kakanninsu na shida kamar yadda masana tarihi suka bayyana. Kwatsam bayan auren mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai tafiya ta kama Abdullahi bin Abdul Muttalib zuwa ƙasar Sham domin fatauci. A lokacin kuma mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ɗauke da cikinsa na wata 2 kamar yadda masana suka bayyana. Bayan ya dawo daga ƙasar Sham, ya tsaya a Madina domin ziyartar 'yan uwan mahaifiyarsa, domin mahaifiyar Abdullahi bin Abdulmutallib asalinta mutumiyar Madina ce. A nan sai rashin lafiya ya same shi, nan ya turo ayarinsu ya ce su iso gida Makka domin sanar da mahaifinsa. Nan Abdulmutallib ya tada ɗansa Haris domin ya je ya zo da shi gida. Amma da isassa sai ya samu labarin cewa Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Wasu masana tarihi na shaida cewa mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rasu a cikin wata mai alfarma na Ramadan. Salati da sallama su tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadu ɗan Abdullahi. A nan zan dakata, ku biyo ni domin jin ci gaban tarihin farin jakada da nake karanto muku daga cikin littafin da na rubuta mai taken Farin Jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ke muku fatan alkhairi.